A yanzu haka dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ziyarar aiki a jihar Taraba domin ganewa idansa kan irin abubuwan da suka faru, musamman dai kan sha'anin tsaro. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana sa ran zai ziyarci jihar Benue da kuma Zamfara da Adamawa da sauran jihohin da ake ganin cewa abubuwa na abin da shafi magana tashe-tashen hankula da kuma yawan kai hare-hare na faruwa. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zanta da waɗanda ake ganin cewa suna da ruwa da tsaki kan harkokin da suka shafi maganar tsaro a waɗannan jihohi don tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. To koyaushe ne za a kawo ƙarshen waɗannan ziyarce-ziyarce da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Hukumar nan da ke yaƙi da tattalin arzikin ƙasa ta annuti EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Oyo Adebayo Alao Akala kan batutuwan da suka shafi maganar cin hanci da rashawa, wanda an riga an gabatar da shi gaban wata kotun tarayya da ke zamanta a garin Ibadan, da shi da waɗansu mutane da ake tuhumar su kan waɗansu laifuka da suka aikata a lokacin da yake gwamna a jihar Oyo ɗin. To ko waɗanda abubuwa ne za a duba a halin yanzu, su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 45 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Makonni 2 bayan sace 'yan matan makarantar Dapchi 110 a jihar Yobe, shugaba Muhammadu Buhari ya ce zai kai ziyara yankin domin ganawa da iyayen ɗaliban. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Femi Adesina ya sanya wa hannu, ya ce shugaba Muhammadu Buhari zai ziyarci jihohin da suka yi fama da kashe-kashe da suka hada da Benue da Taraba da kuma Zamfara. Sanarwar ta ce shugaba Muhammadu Buhari ya yanke shawarar kai ziyara yankunan ne bayan nazari akan rahoton da ya karɓa wanda sojoji da jami'an tsaro suka tattara game da rikice-rikicen. Daga ranar Litinin 5 ga wannan wata ne shugaba Muhammadu Buhari zai fara kai ziyara jihar Taraba, kafin daga bisani ya zarce zuwa jihohin Benue da Yobe da Zamfara da kuma Rivers. Wannan da yana zuwa ne bayan shugaba Muhammadu Buhari ya sha suka akan ziyarar da ya kai Kano domin halartar auren yar gidan gwamna Abdullahi Umar Ganduje da dan gidan gwamnan jihar Oyo Abiola Ajimobi. Mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce Kiristoci da waɗanda suka fito daga kudancin Najeriya ne suka fi amfana da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Osinbajo ya bayyana haka ne a wata zantawa da ya da manema labarai a Lagos. Mataimakin shugaban ƙasar ya ba da hujja da cewa akwai musulmi 18 da Kiristoci 18 a cikin ministocin Najeriya, kuma sakataren gwamnatin tarayya da shugabar ma'aikata ta Najeriya dukkan su Kiristoci ne. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya karyata zargin cewa ya zaɓi jam'iyyar APC ne a zaɓen shekara ta 2015. Mai magana da yawun Sanata Makarfi Muktar Siraja ya karyata ikirarin da Dokubo Asari, wanda ya bayyana wa manema labarai cewa Makarfi bai zaɓi jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2015 ba. Muntari Siraja ya ce Makarfi bai taɓa yaudarar jam'iyyarsa ba, sai da ya ɗaga ƙuri'arsa duniya ta gani bayan ya zaɓi jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2015. Ya ce Makarfi ba matsoraci ba ne, domin ya yi gwamna tsawon shekaru 8, ya kuma yi sanata har sau biyu. Don haka ya ce akwai buƙatar su da Dokubo Asari su guji yaɗa bayanan ƙarya da nufin cin mutuncin jama'a. Shugaban kamfanin Black Gold Chief Sonny Okogu ya buƙaci gwamnonin Arewa su gaggauta cika alƙawarin da suka ɗauka na farfaɗo da kamfanin raya yankin Arewa NNDC domin ci gaban al'ummomin yankin. Sonny Okogu ya bayyana haka ne a wata zantawa da ya da manema labarai a Kaduna, inda ya ce farfaɗo da kamfanin zai magance matsalolin zaman kashe wando a tsakanin matasa da dama. Ya ce farfaɗo da kamfanin zai kuma iya ba kowace jiha damar samun guraben aiki sama da miliyan 1 ga matasanta. Sonny Okogu ya ci gaba da cewa farfaɗo da kamfanin zai tabbatar da ganin ba a manta da tarin ayyukan alherin da shugabannin baya suka asasa domin ci gaban al'ummar su ba. A ƙarshe Sonny Okogu ya kalubalanci 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko cewa su kau da bambance-bambancen da ke tsakanin su, musamman na siyasa, a duk lokacin da buƙatar inganta rayuwar al'umma ta taso. Yayin da zaɓen shekara ta 2019 ke karatowa, jam'iyyar PDP ta ce yanzu ruwa ya kusa karewa ɗan kada, domin tuni jam'iyyar APC ta fara kiɗimewa. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus zai bayyana manema labarai haka a Abuja. Secondus ya ce kiɗimewar da APC ke yi nema ya sanya yanzu take neman tafi duk wata ƙazamar hanya domin ganin ta lashe zaɓuɓɓukan da ke tafi. Jam'iyyar PDP da ta yi nisa wajen yunkurin tabbatar da ganin ta karɓe mulki daga jam'iyyar APC a shekara ta 2019.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan ya kai ziyarar aiki da kuma ganewa idansa da kuma yin bayani filla-filla da kuma abubuwan da ke faruwa, musamman dai a jihar Taraba, biyo bayan hare-haren da aka kai a wancan lokaci da kuma na 'yan kwanakin nan wanda aka yi asarar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Na 'yan kwanakin nan an samu hare-hare da suka shafi maganar Mambila da waɗansu batutuwa da suka shafi maganar harkar rashin tsaron a wancan yanki, wanda ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai zanta tare da gwamnan jihar da kuma wanda ake ganin cewa suna da ruwa da tsaki a ɓangaren don tabbatar da cewa an shawo kan matsalolin da ke faruwa. Hakanan ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ziyarci jihohin Benue da Zamfara da kuma Adamawa, musamman wanda ake ganin cewa akwai batun tashin hankali, da kuma jihar Yobe, inda ake ganin cewa an yi awon gaba da waɗannan 'yan matan makarantar Dapchi su sama da 100 don ganin cewa an dawo da su. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kammala waɗannan ziyarori da zai yi nan ba da jimawa ba domin ya fahimci irin abubuwan da ke faruwa, domin dama tuni aka riga aka tura jami'an tsaro, musamman da wanda ake ganin cewa za su kawo ƙarshen wannan tashin tashina da ake samu a waɗannan jihohi, duk da yake akwai bambance-bambancen a yawan kai har-hare da ake a waɗannan jihohi, domin a fahimci haka kuma a zama da waɗanda ake ganin cewa suna da abin faɗi a cikin wannan tafiyar domin abubuwa su tafiyar da ya kamata. To koyaushe ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kawo ƙarshen wannan ziyara da zai yi waɗannan jihohin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi maganar cin hanci a rashawa, hukumar nan da ke yaƙi da tattalin arzikin ƙasa ta Annuti EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Oyo Adebayo Alao Akala kan batun da ya shafi maganar yaƙi da cin hanci rashawa, musamman dai a kan tumar da ake masa na cewa a yau yayi rubuta ciki da waɗansu kuɗaɗe har da waɗansu da suka yi aiki a ƙarƙashin sa lokacin da yake gwamnan jihar Oyo ɗin, domin a bincike shi a gano cewa hukumar EFCC ta gurfanar da shi ne a wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Ibadan, wanda tuni alƙalin kotun ya riga ya saurara, amma za a ci gaba da shari'ar nan ba da jimawa ba. Batun da ya shafi harkar tsaro a Najeriya, mun tuntuɓi wani masanin harkar tsaro wanda ya ga jiya ya ga yau kuma ya ga irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai a sha'anin tsaro a Najeriya. Mejo Muhammad Bashir Galma, da ya ƙarin haske kan irin abubuwan da ya kamata a ce an mai da hankali a kai da kuma abubuwan da ake tunanin cewa za su kawo ƙarshen waɗannan tashin tashina da ake, musamman dai a waɗansu jihohi na Najeriya.
Ni da yadda na karanci abun nan, babu siyasa a ciki, don ni ba ɗan siyasa bane kuma ba ɗan koren kowa bane, amma abun da na karanta shine lokacin da ya zo ya nuna shi ƙwararre ne akan wannan aiki, domin irin bayan ya canza wayannan jami'ai, ya kuma ba su oda, ya ce yana so kowanne su ya bar ofis ɗin shi na Abuja inda suka je dama na can ɗin suka je suka zama su a wurin dirshin suna ba da yadda za a tafiyar da wannan abuna. Ya ce kowanne su ya tashi ya koma can Maiduguri kusa da inda ake wannan faɗan, kuma suka bi umarni suka tafi. Kuma muka ga, ka gane ko, bai daɗe ba muka ga fara ganin sauƙin abubuwa da irin nasarori da suka samu, suke samu da mai da mai. Kuma na biyu, duk wani checkpoint ɗin da ka sani mutane sojoji da ana amfani da su sun zo na nan sun sacca checkpoint can, kuma ana neman sojoji da isassu wanda ke za su iya tare wurare. Kaga aka zo aka cire su, mu nan muka samu sa'ida sun tare su can, ba a samu an fito ana zuwa ana ta jefa mana bama bamai a nan kamar yadda aka saba ba. Ka gane ko? Duk wannan ya nuna alaman nasarori. To dama faɗa irin wannan wanda ake yi ba wai kan muna faɗa da wata ƙasa ba ce, mutane ne 'yan ƙasanmu, ko da yake waɗansu suka shigo daga wani wuri su zo su faɗa. Ka gane ko? Ba kamata ba yaƙi bane wanda yake za a ce za a yi shi za a ɗauki duk wani kayayyakin yaƙi ko wani artillery ne ko na menene a dinga zubawa ana abuna ana ji abuna. Ka kamar lokacin yaƙin amin dajin Sambisa ɗin nan, ana ta jin tsoro ne ko akwai mutane wanda suka kakkama su 'yan matan Chibok ɗin da waɗansu su. Shi sa jiragen sojojin sama ba su je wurin sun kona wurin gaba ɗaya da duk abubuwan da ke ciki ba. Aka gaba da ba su haka ba ko? Shi sa wannan abun nan ya ja haka nan a yi shi a hankali, wato ana kiran shi kamar sort of kamar yadda ka san likita yana operation, a yi shi a hankali a hankali don kada a je a taɓo wani abu da zai bata abin gaba ɗaya. Menene wannan? A kashe mutanen ma da ake so a taimaka ko wani abu. Ka gane ko? To maganar dambarwa dama in ana irin wani abu dole wani lokaci aka samu irin wani abu, especially akwai wani abu da ake kira battle fatigue. Ka gane ko? Me kuma kowa san fatigue da fatigue, kai ta yin abu kana ganin abu ɗaya wuri ɗaya, ba wani abu daga kai sai turanci a daji sai fada da kaza kaza kaza, ka daɗe wuri shekara 5 ko 7 kana wurin nan ba a canza maka ba, dole ka samu fatigue. Ko ganin abu ɗaya da kake yana da fatigue, balle fada. Ka gane ko? To sai ya zama babu isassun sojoji. In ka dubi faɗin arewa ta gabas gaba ɗaya, wurin nan ya kamata ana da division division na soja ya fi uku ma.
Wato kana ganin cewa yanzu rashin isassun jami'an tsaro ya kawo ababen?
Yana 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 ɗaya daga cikin su.
Ba jami'an tsaro ba, sojoji.
Wato sojojin Najeriya.
Domin abin da ku kuke faɗi mutane suke so, kamar wannan wuri da aka ce an ɗauki 'yan matan nan Dapchi ɗin nan, ana tsammani sojoji ko ne idan ka ce duk wayannan garuruwan, in ka ɗauki map taswira ka duba garuruwan da ke wannan kusa da Dapchi ɗin gaba ɗaya, ka ce kowane gari za ka sa platoon na soja ko section na soja, ai ina gaya maka ba babban aiki ba ne. Wata 6 yau yakan ɗauka fa kafin a fito da battalion daga Zaria Depot. To balle a ce maka an fito da irin wannan, ai ka san dole ya ɗauki shekaru da yawa.
Mejo Muhammad Bashir Galma kenan, wani tsohon jami'in tsaro, ke faɗin albarkacin bakinsa kan batun da suka shafi magana harkar tsaro da irin abubuwan da ya kamata a ce an yi su a halin yanzu domin ɗinke irin barkar da ake ganin cewa tana faruwa a halin yanzu. Kan turka-turkar jam'iyyar APC, Umar Abdullahi Yaro ya ce irin waɗannan abubuwan da ake gani dama siyasa ta gaji haka, kuma dole ne a tabbatar da cewa an tsinkayi irin abubuwan da za su iya faruwa domin a magance su. Kuma a yanzu haka yana kallon cewa abubuwa za su yi wa jam'iyyar APC daɗi a nan gaba.
To wannan abu ne da muke matuƙan murna a kai shi. Mu kuma 'yan jam'iyya ne, muna son jam'iyya ta zauna lafiya. Kuma dalilin shi ne ma asalin tushen dalilin yin wannan abu. Saboda muna ganin lokacin zaɓe ya kusa, bai kamata mu shiga wasu abubuwa da zai kawo mana rigingimu a cikin jam'iyyarmu ba. Kuma wannan EXCO dama ba mu da matsala da su a national, ba mu da matsala da su a state, ba mu da matsala da su a ward. Saboda haka muka ga ya dace a ƙara shekara ɗaya bayan zaɓe. Mun kawo gwamnoninmu, mun kawo reps ɗinmu, mun kawo shugaban ƙasa, sai mu yi elective congress.
Me ke baka tabbacin cewa za ku kawo zaɓen 2019 kamar yadda kake cewa bayan zaɓe in kun kawo zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni?
A to ai in ka tsaya ka ga shirye-shiryen da muke yanzu a haka ma, ai wannan maganar da muke, ai kaga cikin maganar shiri ne, duk da dai wasu suna son su kawo tangarɗa a kan shi, amma in ka tsaya ka dube shi kaga shiri ne. Sannan banda haka mun tsayar da tun yanzu ma in ka duba shugaban ƙasanmu, ka duba gwamnanmu, ka duba mutanen da muke tsayarwa, ka san sahiyayyen mutane ne waɗanda ka samu wanda zai buge su a cikin ayyukan da suke yana da wahala.
Daga maganan ka, farkon maganan ka yi magana akan cewa kun yi hakan ne domin a kauce ma rigima, ku fuskanci abin da ke gaban ku. Wani ma zai iya cewa to ai a lokacin da kuka ce kun tsawaita wa'adin wa'annan shugaban, a wasu suna ganin cewa ai a lokacin ma kuka riga kuka tono rigima a cikin gidan jam'iyyar APC, sakamakon yanzu hakan ma ga irin ƙorafe-ƙorafen da wasu suke yi na cewa ai tsawaita wa'adin da aka kawo shugabannin jam'iyyar APC ba a bi ka'ida ba, ba abin da dokar jam'iyyar APC ya ce ba kenan. Ba ganin cewa rigimar haƙuri da kun tono shi?
Yawwa baban gida, to ai masu magana sai in baka asalin tushen shi. Masu wa'innan korafin na farko da yawansu so suke su yi takara na jam'iyya, shi yasa ba su ji daɗin wannan abu ba. Amma na farko shine a jam'iyya biyayya, kuma abin da suke amfani da shi shine article 30 na 30, sashi na 30 a kundin tsarin mulki na jam'iyyarmu, wanda ya ce shi kan shi canji akan constitution ɗin, kundin tsarin mulkin, sai a congress za a iya yin shi. Kuma wa'innan executive an ba su wa'adi na shekara 4 ne. To amma me in ka duba kuma sashi 13 shi ma na kundin tsarin mulkin namu ya ba da daman su National Working Committee su tsaya kaman a matsayin congress. Saboda haka suna da wannan daman na yin aikin congress. Shi yasa kuma suka tsaya suka zartar da wannan abu, kuma ya zartu. Kuma muna kira ga masu korafin nan su ma jam'iyya biyayya, su bi jam'iyya, shine farko a siyasance na tafiya mai kyau.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC. Malam Ahmad Dangude ya ce irin matsalolin da ake samu musamman dai a demokaradiyya bai rasa nasaba ga irin 'yan majalisun da ake zaɓe musamman dai a jihohi da kuma tarayya, wanda ya ce akwai buƙatar su fahimci cewa irin aikin da ake ne sai su rufa waɗanda suke zaɓe su baya, da kuma irin abubuwan da ake ganin cewa ya kamata su riƙa goya wa su shugabannin baya domin a tabbatar da cewa an fitar da dokoki da mutane za su yi amfani da su.
Mu dama mu kukan mu ba mu kuka da kowa da yan majalisu. Yan majalisu ne su ne matsalar mu. Mun zaɓe su amma ba su tunawa da mu. Kullum kawai abin da suke yi suna tunani da kansu kawai suke tunawa, kawai kansu kawai suke so, ba su san talaka. Kuma amma muna jiran su za su je su dawo su zo su same mu. Muna buƙatar su ƙoƙari su sanya hannu domin su yi bakin ƙoƙarin su domin ainihin shugaban kasa ya ci gaba da aiki. Amma in ba haka ba, domin duk wani matsala ba za mu ɗora shugaban kasa ba, za mu ɗora musu ne, kuma dama nasu ne, domin aikin ya rige nasu, su za su yi. Saboda haka Mun fatan mu su yi tunani da cewa zaɓe ya kusa. Muna nan da ƙuri'unmu, mun riga mun ajiye, kuma su muke jira. In Allah da za mu yi aiki a kansu, ba za mu raga masu ba. Matuƙar kuma mutum ya zo mazaɓar shi bai nuna mana komai ba, ko ya bar wurin da gudu, ko kuma ya san abin da yake ciki, amma su ƙoƙari su mana aiki.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce ita fa tana nan akan ra'ayinta na cewa zaɓen shugaban ƙasa shi za a fara yi kafin nan sauran. Ya kake kallon wannan?
A Wannan yayi daidai, wannan yayi daidai. Su da mu an can ai za masu burin su ne a ce su jiya Buhari ba. In aka yi zaɓe suka ci zaɓe, to a ƙarshe su nuna jin yadda za a yi su kada Buhari, su yi su kada Buhari. To haka ko ba zai yi ba. Kuma ɗin nan mu ma muna jiran su akan haka, domin me? Ai mu ne muka zaɓe su, ba su suka zaɓe mu ba. Kuma zaɓen da muka yi musu ɗin nan, mun zaɓe su ne a matsayin su je su mana aiki, ba wai mun zaɓe su ba ne su je su rikita mana ƙasa, domin wannan shine rikita ƙasa. In suka ce abin da zai kawo irin wani na iya kawo fitina da Najeriya ba su zauna lafiya ba.
A ƙarshe, mai fatan ka ga
Mu fatan mu, muna fatan su haɗa kawunan su da su shugaban ƙasa, ainihin da majalisar zartarwa da su ainihin majalisar wakilai da na dattawa, su haɗa kai domin su yi ma ƙasa aiki don ƙasa ta ci gaba. Allah taimake mu.
Malam Ahmad Dangude kenan ke faɗa albarkacin bakinsa kan batuwan da suka shafi maganar siyasa a Najeriya da kuma irin nauyin da ya rataya akan 'yan majalisar dokoki na jihohi da kuma na tarayya domin su yi wa mutanen da suka zaɓe su aiki. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Shafale Kefi, jihar Nasarawa, inda yake cewa matasa ya kamata ku yi karatun tanatsu saboda ga zaɓe nan yana gabatowa. Talakawa, ga zaɓe yana gabatowa. Ya kamata mu talakawa mu yi karatun tsanatsu, mu yi amfani da damar mu zaɓi shugabanni na gari. Allah ya sa mu gane gaskiya, amin. Daga Shafale Magaji Ɗanya Musa na jihar Nasarawa, na Hajiya Gimbiya Amina Mai Zinariya. Shi kwa Huda Awwal shigowa ya da nashi tsokacin, inda yake cewa kai jama'a, wani abun sai ƙasa ta Najeriya, a ce a zo har makaranta a kwashe yara a tafi da su, kuma muna da sojojin sama, muna da jami'an tsaron ciki, muna da sojan ƙasa duk a ƙasa ta Najeriya, amma a ce har yanzu ba labarin gaskiya. Shugaban ƙasar Najeriya, akwai aiki a gabanka, duba da yadda tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu ya rataya a wuyan gwamnatin ka. Sako daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Shi ko Abu Nafisat shigowa ya da nashi ra'ayin, inda yake cewa a gaskiya irin wayannan ababen da suke faruwa a majalisar dattijai ba ma jin daɗin sa, duba da irin abin kunya da Dino Melaye yake jawo wa sanatoci. Gaskiya ya kamata su wa kansu karatun tanatsu, idan kuma ba haka ba, zaɓen 2019 sai mu tantance aya da tsakuwa. Sako daga Nuruddin Muhammad Habu Safiyan, jihar Plateau, Najeriya. Abdullatif Ibn Hamza shi ma cewa a daidai wannan lokaci ina tare da iyayen ɗaliban mata na garin Dapchi da waɗanda aka sace domin cima burin siyasa. Allah ya kwato muku 'ya'yanku. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Junction, Unguwar Rogo, Jos, Najeriya. Nyanya Salmanin Yanya cewa siyasa rigar 'yanci, tsawaita wa'adin shugabanci da aka wa shugabannin jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, to muna fatan ya zama alheri a ƙasar mu Najeriya. Daga Salmanin Yanya, Abuja. Adam shigo wayi da nashi ra'ayi, inda yake cewa 'yan Jos da Bukur dai suna cikin rashin walwala sakamakon dakatar da keke napep da gwamnatin jihar Plateau ta yi, kuma hakan ya kawo rashin zuwan yara da yawa makaranta. Sai ya kara da ajiyar zuciya ce, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Muhammad Abdulkadir shigowa da bayyana nashin ra'ayi, inda yake cewa 'yan Najeriya, 'yan lokacin zaɓen 2019 yayi, mu zaɓi Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa. Gaba dai gaba dai Atiku, mu 'yan Najeriya za mu zaɓe ka a zaɓen 2019. Sako daga Muhammad Abdulkadir daga jihar Taraban Najeriya. Abdullahi Ahmad da karatun kurame ya shigo, inda ya fara da cewa kifi na ganin ka mai jar koma, Allah ya kai mu zaɓen 2019. Sako daga Abdullahi Ahmad, Sabon Gidan Dan Bushiya, New Millennium City, Kaduna State a Najeriya. Abubakar S Usman cewa a gaskiya da ni ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da na haƙura da tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2019. Aka ce ra'ayi riga. Sako daga Abubakar S Usman. Masu kallo da sauraro, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyyar Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa masu
Ma'ana wanda za mu karanta, ba waɗanda za su dinga karanta mu ba. Kada ku manta ku aiko da takaitattun saƙonni masu ma'ana, ƙorafi ko akasin haka ga yanayin salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurari kenan Babangida Bangis aga yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, jamuje.
To Malam Tinau ya ce, "Me zan ce? Wai an aiki mata kuma ta bishe da kwana bayan miji na cikin gida yana jira. Rayuwa dai alhamdulillah. Yanzu gaskiya dai ta fito fili ta fara aiki. Baba ya ji kira tun da an dai kirawo shi. Talakawa sun bara, sun fito, sun ihu, sun ma dai kuwa, sun ce ba su ji daɗi ba. Ganin dattijo ya je wai ganin amaryar can daga zuwa ɗaura aure ya jawo wata 'yar matsala. Wasu ma sun ce ai ba budurwa ba ce, to koma dai mecece, amarya dai amarya ce, kuma ta dai zama amaryan. Alhamdulillahi, in ji talakawan ƙasar nan sun ce wannan amarya tun kafin ai ɗaran an riga dai an ga an yi kwandi. In ji talakawan ƙasar nan sun gano amaryan nan tare da mai gidanta wanda ake kira wai shi sabon miji, sun rungumi juna tun ma dai shekaran jiya a kuma cikin hotuna. To ba nan ba, shi dai baba ya ƙi zuwa tausayawa su asalin 'yan matan can waɗanda ake ganin suna buƙatar su ma su zamanto sun je gidan mijin, amma tun da ya amshi gyara don an masa ga alamu ya ɗauko gyaran, an ji ya yi bayani fella-fella daga bakin wani ɗan ma'abba cewar gashi nan fili ya kamo hanya zai je jihar Gawayi ya yi jaje can wajen, daga nan ya karkata ya biyo ta wajen mashaya ma dai hurar can, kai har ma dai gidan nonon, duk bayan ya je kan tudu, daga nan ya gangaro ya nuho wajen karangiya ya gano filin 'yan matan, ya ga kuma 'yan matsalolin, daga nan ya masa jaje tare da fatan alheri da ma addu'a, ya nausa har bakin cikin ruwan can, domin sai ya je bakin gaba ya ma shiga kwale-kwale ya gano babban matsalan da ta faru tun shekara farkon shi dai asalin watan na ɗaya na ita miladiyan da ake ganin ta shigo cikin wannan. Alhamdulillahi, tun da dai yanzu tsoho ya ji kira kuma har an dai kira ya karkato wajen ya biyo wajen kiran, to talakawa sun gode. Malam Tano ya ce a ci gaba da addu'a, 2019 tana nan ta kusa zuwa. Allah ka fidda a rogo.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya turo sakonninku ne a siyasance a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen da suka gabata, musamman na Turbar Demokuraɗiyya, a shafin YouTube. Da zaran ku rubuta Turbar Demokuraɗiyya, waɗannan shirye-shirye za su fito, sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.